Zare idanu, shan giya da maye, baduku da aibata iyaye. Waɗannan su ne manyan kalaman da ke ƙunshe cikin sabuwar waƙar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, wacce ake ganin tsantsar habaici ce da zambo, kuma kai tsaye ake ganin kamar Malam Isa Pantami aka yi wa su a wannan waƙa. Duk da cewar Rarara bai kama sunan Malam Pantami ƙarar a waƙar ba, amma da yawan mutane sun je gano, domin ai habaicin kura na mai akuya ne. Mafi yawan mutane suna cewar cin zarafin da aka yi wa Isa Ali Pantami a wannan waƙar ya wuce mun shairan, yayin da wasu ke cewar ai shigar Malam Isa siyasa ne ya sa ya tsinci kansa a filin cacar siyasa. Daga ra'ayoyi da martanin mutane za ka gane cewar mutane sun kashi kashi uku kan wannan matsalar. Akwai masu cewa Rarara ya wuce gona da iri ta hanyar cin zarafin mutum mai daraja, sai kuma kashi na biyu da ke cewar tun da malam ya ajiye gafaka ya sauka daga kan buzu yake neman kujerar siyasa, to fa ya kawo kansa mayanka irin ta siyasa. Don haka dole ya shirya ƙirga irin jagwalgwalan siyasa. Amma kashi na uku sun tafi da imanin cewar kamata ya yi a haɗa kai a yi Allah waje da siyasar cin mutunci, ko da kuwa abin ya shafi malami ko akasin hakan, maimakon tayar da jijiyar wuya kan malami guda. Shin ku a wani aji kuke? Menene ra'ayinku akan wannan muhawara? Zare idanu, shan giya da maye, baduku da aibata iyaye. Waɗannan su ne manyan kalaman da ke ƙunshe cikin sabuwar waƙar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, wacce ake ganin tsantsar habaici ce da zambo, kuma kai tsaye ake ganin kamar Malam Isa Pantami aka yi wa su a wannan waƙa. Duk da cewar Rarara bai kama sunan Malam Pantami ƙarar a waƙar ba, amma da yawan mutane sun je gano, domin ai habaicin kura na mai akuya ne. Mafi yawan mutane suna cewar cin zarafin da aka yi wa Isa Ali Pantami a wannan waƙar ya wuce mun shairan, yayin da wasu ke cewar ai shigar Malam Isa siyasa ne ya sa ya tsinci kansa a filin cacar siyasa. Daga ra'ayoyi da martanin mutane za ka gane cewar mutane sun kashi kashi uku kan wannan matsalar. Akwai masu cewa Rarara ya wuce gona da iri ta hanyar cin zarafin mutum mai daraja, sai kuma kashi na biyu da ke cewar tun da malam ya ajiye gafaka ya sauka daga kan buzu yake neman kujerar siyasa, to fa ya kawo kansa mayanka irin ta siyasa. Don haka dole ya shirya ƙirga irin jagwalgwalan siyasa. Amma kashi na uku sun tafi da imanin cewar kamata ya yi a haɗa kai a yi Allah waje da siyasar cin mutunci, ko da kuwa abin ya shafi malami ko akasin hakan, maimakon tayar da jijiyar wuya kan malami guda. Shin ku a wani aji kuke? Menene ra'ayinku akan wannan muhawara?